Shirinmu na yau, Laraba 17 ga watan Agusta shekara na 2022. Babban labarinmu a yau shine an kasa samun matsaya tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya. Za a ci gaba da zaman yau. Allah dai ya shiga tsakani. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Wike ya faɗa a Atiku cewa masu zaɓe ne ke naɗa shugaba, ba masu yaɗa jita-jita ba. Shafi na 16. Zaɓen shekarar 2023, kar ku yarda a ciku da buguzum akan ƙaryar addini, in ji Buni Dambazau. Shafi na 6. Gwamnan jihar Zamfara ya amince da dokar kashe masu garkuwa da mutane da masu basu bayanan sirri. Shafi na 6. An shiga fargaba saboda man jirgin sama ya kai naira 900 da naira duk lita ɗaya. 'Yan Najeriya sun kaurace wa hawa jirgin sama dalilan tsadar mai. Kuɗin jirgi daga Abuja zuwa Legas ya kai naira 200,000. Daga Abuja zuwa Kano kuwa ya kai naira 160,000. Jirage sun rage tafiye-tafiye saboda tsadar man. Bayan wata ɗaya da fitar da matsayar 'yan majalisa, har yanzu abin a takarda kawai yake. Duk a shafi na 4. Ana cike da rashin tabbas, Shekarau zai bayyana ko zai fice daga jam'iyyar Kwankwaso NNPP gobe. Shafi na 3. Bankin Jaiz ya biya naira biliyan 1 da miliyan 300 ga masu riƙe da hannun jarinsa. Shafi na 29. Masu garkuwa da kwamishina a jihar Nasarawa sun nemi sai an ba su naira miliyan 100 kuɗin fansa. Shafi na 5. Nauyin da cutar malaria ke ɗaura 'yan Najeriya ka iya kaiwa naira tiriliyan 2 a shekara ta 2030, in ji Buhari. Shafi na 17. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar This Day. Korar cutar malaria a shekara ta 2030 zai sa Najeriya rage kashe kuɗi har naira tiriliyan 2, in ji Buhari. An naɗa Dangote a matsayin shugaban tawagar da aka ɗaura alhakin korar cutar. Shafi na 41. An kasa samun sulhu tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya a zaman su na jiya. Shafi na 43. Kamfanonin raba wutar lantarki na sanarwa mutane yiwuwar shiga duhu dalilan yajin aikin da ma'aikatan dakon wuta na TCN ke shirin shiga. Kamfanin na TCN ya roƙi ma'aikatan akan su janye wannan ƙudurin nasu. Shafi na 5. Yadda Dambazau ya ƙi amincewa ya yi wa Jonathan juyin mulki, in ji Usman. Na yi hukumomin ƙasa da ƙasa alƙawarin ba zan zamo maƙiyin demokaradiyya ba. Sannan ya ba da shawarar yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro, duk a shafi na 41. Jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar Tribune. Mazauna garin Lagos sun nemi gwamnati ta hana a caɓa gaba ɗaya a daidai lokacin da gwamnati ta fitar da alƙaluma da ke nuna raguwar matsalolin tsaro na kashi 86 cikin 100 dalilin ƙayyade inda za a iya sana'ar. Shafi na 30. Tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya roƙi 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri da addu'o'i kan matsalolin ƙasar. IBB ya bayyana hakan ne a lokacin da yake bikin cika shekara 81 a duniya. Shafi na 30. Ƙungiyar masu kamfanoni a Najeriya sun zayyano hanyoyi 10 da za a bi wajen magance matsalar tattalin arziki da haɓaka shi. Shafi na 6. Bangaren Atiku sun ki amincewa da Port Harcourt a matsayin wajen yin sulhu. Jam'iyyar za ta zauna sati mai zuwa. Ortom, Obi da Duk na tattaunawa da Wike, duk a shafi na 31. Hukumar harsashen yanayi ta yi gargaɗin yiwuwar ambaliyar ruwa a jihohin Borno, Bayelsa, Delta da wasu jihohi uku. Sannan ta ƙara da cewa akwai yiwuwar jihohi 13 su samu ruwan saman da ya wuce kima a watan Agusta zuwa Oktoba. Shafi na 22. Ruwa ya ci yara huɗu yayin da suke tsaka da murnar samun nasara a jarabawar WAEC a bakin ruwan Elegushi. Shafi na 27. Gyaran tsarin mulki. 'Yan majalisar jihar Osun sun amince da baiwa ɓangaren shari'a da na majalisar dokoki damar cin gashin kansu a ɓangaren kashe kuɗi. Shafi na 31.
Da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Da za ku malla sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.